Zo mai sauraro a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4 na kowace ranar Asabar, wanda kuma muna tattauna wannan shiri tare da Malam Abdulhadi Sani Ƙofar Nasarawa a cikin wannan shiri, wanda Malam Abdulhadi ya shigo zauren namu domin kawo muku wannan shiri namu na wannan sati. Malam Abdulhadi, barkanka da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci.
Malam Aminu, barkanmu da yamma.
Yau ka tushe hannu.
Wallahi Malam Aminu, ai wato ruwa ne ya tare ni.
Gaskiya ne.
Ka san an yi ruwa har da ƙanƙara.
Na kuma ga anan ruwan dai sai ko dai an zuwa an jima.
To Allah ya ba kura kura ban kuma.
To amin ya Allah.
Mu dai mun karɓi namu.
Na. To Allah ya kawo mana a
Amin, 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 amin.
To Malam Abdulhadi, za mu dora akan maudu'in na wancan satin kenan da muka dora, musamman ma duba da yadda muka koro abubuwa a cikin shirin, wanda kuma yanayi na lokaci sai mana halin shi, wanda kuma da yawa daga cikin mutane waɗanda suka kikkira waya, kowa tufa nasu albarkacin bakin, musamman akan waɗanda suke nema na ƙarin bayani da kuma abubuwa akan al'amuran da muka tattauna na tsadar rayuwa da kuma yanayi da aka tsinci kai da kuma hali da ake ciki na ayyukan yi a wannan lokaci. A kansa za mu ɗora kuma alabashi daga bisani za mu koma wajen masu sauraro a mu ɗauki mu sake jiyo ra'ayoyinsu.
To Malam Aminu, wato maganganunmu na makon da ya gabata kusan guda huɗu ne. To amma kusan a gabar ƙarshe shine wanda ba mu karkare ba. Sai dai kuma akwai abubuwan da suke wanda bisa ga al'ada ta shirin mukan taɓa, tun da shi wannan abu ne wanda yake na yau da kullum. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda Malam Aminu ya yi shimfiɗa dangane da tunatar da masu sauraro cewar maganganun da muka taɓa na makon da ya wuce su za mu yi ƙoƙari mu karkare. To abubuwa ne dai na rayuwa, sai dai a yi addu'a, Malam Aminu. Wato kaga ba mu gama wani kukan ba, wani kukan ya sake A makon da ya wuce mun yi magana akan abin da ya danganci man fetur.
faruwa gaskiya.
Gashi kafin makon ya zagayo mu dawo, mun sake samun wani ƙarin, wanda kuma waɗannan abubuwa mun sha faɗa, mun ƙara faɗa, kuma muna ƙara faɗa, kuma ba za mu daina faɗar
mun sake samun cewa. Sauraro, barkam da dawowa kenan daga sashen namu na tallace-tallace, wanda kuma kafin mu tafi ga sashen namu muna tattaunawa ne tare da Malam Abdulhadi Sani Ƙofar Nasarawa a cikin wannan shiri na ilimi da tarbiyya, wanda tuni Malam Abdulhadi ya fara a wato mana batutuwa kenan da za mu shiga maudu'in mu na wannan sati. Muka tafi ga sashen namu na tallace-tallace. Malam Abdulhadi.
To Malam Aminu, wato kaga kamar yadda na faɗa, ba mu warke daga can ba kuma wani abin ya sake faruwa. Makon da ya wuce mun yi magana akan tsadar mai da wato kaga ba mu dawo makon ba kuma.
Wadda ita ta ɗaya daga cikin abubuwan da suke haddasa tsadar
duka tsadar rayuwa da rashin jin daɗin ƙasar ma gabaki ɗaya, tsadar man yana ɗaya daga ciki. To kaga still kuma aka sake dawowa. Zan sake maimaita wata magana da na faɗa, na sake cewa ba baki ne wa ƙasar nan ba, amma na faɗa duk lokacin da za a matse mai ya kai wani farashi, gwaji ake yi, ana gwada 'yan ƙasar za su iya sayansa in ya kai kaza. To tun da ya yi wahala za su saya a kaza, to mu mai da shi kaza din. Kuma mutane ya kamata su sani, idan mai ya wahala aka sai da shi ₦1,100 ko da ₦10, to idan aka mai da shi 1,000 da ₦10, sanda ake so za a iya matse shi kuma a saye shi 1,200 ko da 300. Ana nan kuma za a mai da shi 1,200 ko da 300, sannan aka matse shi a siya da 500 ko da 600, da haka har sai ya kai. A hasashen da nake ni kadai a tunanina, man nan babu wani mutum da ya isa ya ce ga inda zai tsaya a farashinsa in dai irin wannan tukin tsayen za a ci gaba da yi. Fatan da muke yi da addu'ar da muke, Ubangiji Allah, mutanen nan sun fi ƙarfin mu, Ubangiji Allah ka shiga mana. Ba mu da yanda za mu yi, amma waɗanda ke da hannu a wannan masifa ta tsadar mai da tsadar rayuwa, Ubangiji Allah ka shiga mana ka fi ƙarfin su. Amma waɗannan abubuwan abubuwa ne waɗanda suke marasa daɗi, abubuwa ne waɗanda suka jefa ƙasar nan a cikin mummunan yanayi na rishin kwanciyar hankali da rishin sanin ina ma mutum za shi. Malami na gaba ta biyu, za mu yi amfani da wannan dama, wannan shiri na ilimi da tarbiyya. A makon da ya gabata an yi wata bikin karamawa da aka yi wa jagoran wannan jiha tamu, shugaba gabaki ɗaya, wato gwamna, inda hukumar ko kuma in ce ƙungiyar malamai ko ta ƙasa ta bashi lambar girmamawa a wanda ya fi kowa kula da harkar ilimi a Najeriya.
malamai ta ƙasa
To alhamdulillahi, mun yi murna, mun yi farin ciki. To amma akwai wani abu ɗaya.
Wanda wannan, tunda an zo wannan gabar, kusan zan iya cewa ita ƙungiyar malamai ta ƙasa ko kuma ita ƙungiyar malamai ta jiha, da akwai wani abu da ya kamata ta yi kuma ta tunatar kuma ta nusar ko ta yi tini idan mai girma gwamna bai sani ba. Akwai wani abu da ke faruwa tsakanin malaman firamare da kuma ma'aikatan local government ɗin su daga baki ɗayansu. Akwai abubuwan da kan faru da su wanda yake abu ne zan iya cewa marar daɗi, Malam Aminu. Kuma ya kamata dukkanin wata ƙungiya daga kan NLC, su ƙungiyar NASU da kuma ƙungiyar NUT, ya kamata su dunkula su je su zauna da mai girma gwamna, su nemi ganinsa duk rintsi, su zauna da shi su gaya masa gafa abubuwan da suke faruwa. Wanda wannan magana mun taɓa yin irin ta. Wasu abubuwa ne da kan faru da su ma'aikatan da ke wannan harka ta ilimi. Dukkanin lokacin da aka ce an girmama ka da cewar kai ne mutumin da kake kula da ilimi sama da duk yadda ake tunani a ƙasa, ba sama da kai, to dole ilimin nan bai samu kula ba fa sai da waɗanda za su koyar da ilimin. Dukkanin wani award da za a bayar da wani lambar girmamawa da komai, an baka ne domin watakila tsayawa tsayin daka akan malamai su gudanar da ayyukansu domin aikin ilimin nan a same shi yadda ake so. To kuma akwai gurin da wasu daga cikin malaman da kan koyar da yaran nan suna cin karo da tasgaro. Ina so Ubangiji Allah ya sa mai girma gwamna ya ji ko a ji masa. Wannan korafi ne da dukkanin mutumin da ke aiki a matakin karamar hukuma a harka ta ilimi, ba a jiha ba, da kuma mutumin da ke aiki a local government zai iya cin karo da wannan matsalar. Lokutan da zaka ga an yi wasu sakuloli waɗanda kan ci karo da juna wajen yi wa mutum fansho da kuma biyansa garatuti. Malam Aminu, mun yi wannan maganar a makonnin da suka wuce. Lokutan da idan ka je, lokacin da aka zo ka gama aikinka a wani mataki, kamar misali a mataki na 13, ni da idona na ga mutumin da ya gama aiki a mataki na 13 ya karɓi albashin mataki na 12 a wani wata ɗaya, ya karɓi albashi a mataki na 13 na wata 6, amma da ya je sai aka ce a dawo da shi mataki na 10. Wannan da idona na gan shi, ba wanda ya gaya min ba.
Kaga ya kamata a ce ya tafi a mataki na 13.
Kaga akwai wanda shi kuma gaya mini aka yi, shi kuma ya zo a mataki na 14, saboda haka daga ƙarshe aka ce a dawo da shi mataki na 8. Kaga na sha faɗa, faruwar waɗannan abubuwan, mai girma gwamna ina ganin zai kawo na ƙasa a harka ta ilimi, kuma wannan abin zai sa mutane su dinga gudun harkan nan ta koyarwa, domin ko da ka tsallaka a can da mataki na nan, to ina ganin za ka dawo baya ne. Kuma wannan abin zai wa dukkanin ɗan adam ɗin da ya ci karo da waɗannan abubuwan lokacin da zai gama aiki rashin daɗi. Sannan abubuwan da kan faru, sai a ce an ce ba za ka mori wannan grade level ɗin da ka zo da shi ba sai in ka yi shekara guda kana karɓar wannan albashin. Sannan kuma shekara gudan, Malam Aminu, banda tsallake. Idan shekara gudar a jere ake yi, ba a so ka tsallaka da wata ɗaya. In kai shekara 1 da wata 5, amma da kai wata 11 sai aka tsallake, ba a biya ka a na 12 ba, sai aka biya ka a wata na 13, to ba za ka mori wannan ba. A haka wai aka ce. To kaga idan haka ne, waɗannan abubuwan za su jawo rishin sha'awa ga al'umma wajen su shiga su wannan aiki na koyarwa. Sannan kuma sai aka ce ai shi promotion din ya zama privilege ba right ba ne. To misali, idan ka taho kana ganin cewar kana da dama, za a yi maka kaza, za a yi maka kaza, za a yi maka kaza, to sai aka gangaro duka, idan ka kawo hujjojinka gabaki ɗaya a jere, abinda za a ce maka ai ba ma right ba ne, shi privilege ne.
To,
In an so ne a yi maka, in ba a so ba kuma shi kenan.
To bari mu karɓi ya wannan sako, idan mun dawo sai mu dora a cikin wannan shiri.
Malam Aminu.